Shi mai yawa sai ɗan kaɗan. Me ake nufi da wannan? Mu ba da misali ga sadaka. Wani Alhaji ne sai ya fitar da ₦100,000 ya bayar a matsayin sadaka. Ƙa'idan mu 100,000 suna da yawa, don haka wanda ya sadaka 100,000, ladarsa ya kamata ta zama mai yawa. Amma sai aka yi rashin sa'a, ikhlasin shi a cikin wannan aikin bai da yawa. Sai ga wani bawan Allah sai fitar da ₦100, ba 100,000 ba, ₦100. A irin mu ₦100 ba ta da kima sosai, amma kuma sai ya fitar da ita, ya bayar da ita don Allah. Lokacin da ya bayar da ita, baya neman yabon kowa, ko don wani ya gani, ko don wani ya ji, a duk bai ga waɗannan manufofi ba, ya yi don Allah tsantsa. To Allah zai iya ba da lada ga mai ₦100, ladar da mai 100,000 bai samu ta ba. Shine ma'anar magana Ibn Mubarak, ya ce: "Rubba amalin qalilin tukaththiruhu niyya wa rubba amalin kabirin tusaghiruhu niyya." Yan uwa, in dai haka ne, kuma haka ne, wajibi mu ne mu iya ƙoƙarin mu wajen saita kanmu lokacin da za mu yi ibada. Ba wai ibadar ba, a'a, don Allah ka yi ta. In don Allah ka yi ta, ka samu nasara. In kuma ka yi ta don Allah ba, idan ibada ce mai gaba guda, ta rubuce. Kai ne ka tashi sallah ta nafila, sai ka kabarta, ka gyara sallah domin a ce kana nafila, ka yi karatu mai kyau domin a ce ka iya ikira. Wannan sallar taka, abin nan tun daga farkon ta har ƙarshe duk ta ɓaci saboda shigar wato riya a ciki. Amma idan ibada ce mai gaɓoɓi daban-daban, kamar ka fitar da ₦1,000 za ka yi sadaka, sai ka ba da ₦700 don Allah, 300 na ƙarshe sai ka ga idon wayansu mutane, sai ka yi don su. To yanzu 700 ka samu ladarsu, 300 na ƙarshe kuma sun ɓaci, babu lada a ciki. Allah ka taimake mu akan ikhlasi. Nasoshi da dama sun magana dangane da wannan ikhlasi. Aiki na magabata da maganganun magabata sun gabata dangane da ikhlasi. Usman dan Fodiyo, aka ce cikin wata ruwaya da aka yi daga aikin shi, cewa idan ya je gari zai faɗa su da yaƙi, sai ya yi tsaye kafin ya shiga gari. Shine Abdullahi dan Fodiyo kanan sai yake tambayarsa, "Akramaka Allah, me yasa kake haka?" Sai ke cewa yana tsayawa ya gyara niyyarsa. Shin zai wannan jihadi don Allah ko kuma a kira shi jarumi mai cin garuruka da yaƙi? Allah ka taimake mu akan ikhlasi da wannan. Ibada ta biyu da ake son bawa ya yi ƙoƙarin kula da ita a cikin waɗannan kwanaki na Ramadan, an yakuna sawmu bil maqasidi taliya. Azumin da mutum zai yi, ya yi shi akan waɗannan manufofi da za mu ambata. Ba azumi za mu fara ba a gobe ko banda gobe insha Allah. To ka yi ƙoƙarin gina azuminka akan manufofin da za a karanta. Na farko imanan, na biyu ihtisaban, na uku istish'aran li thawabi alladhi a'addahu Allah lis-sa'imin. In za ka azumi, bawan Allah, ka yi shi kana mai imani. Kamar yaya? Ya zamanto imani ya ingizo ka kan yin wannan azumi. Babu wani abin da ya sa ka yi azumi sai imani. To tun da imani ya ingizo ka, duk wata wahala da cikin azumi za ka ɗauke ta kana mai jin daɗi, kuma kana mai farin ciki da yin azumi. Ba za ka ga yawan kwanakin shi ba. Inda Allah zai luka azumi wata ɗaya ko wata biyu ko uku, kana cikin masu maraba da godiya. Ba ka jin nauyin wahalar da a cikin azumi in dai ba rashin lafiya kake da shi ba. Inda za a ƙara ma mai azumi wata wahala, za ka ji daɗi, ba ka kasawa. Ballantana ka tuna a waɗancan shekaru muna azumi cikin yanayi mai daɗi, cikin yanayin sanyi, yanzu kuma muna yi cikin yanayin zafi. Sai ka tuna waɗancan shekaru ka yi farin ciki, waɗanda kuma ranka ya ɓaci. A'a, bawan Allah, in dai imani ya ingizo ka, da waɗancan shekaru na sanyi da waɗannan da muke yi a cikin zafi, duk za ka ɗauke su bai ɗaya. Wannan shine ma'anar imanan, ya zamo abin da ya ingiza ka shine imani. A ba ka gani yadda imanin wayansu yake ingiza su su kashe kansu? A kwanakin baya ai sai ka ji labarin wani ɗan Boko Haram ya zo ya tayar da bam ya kashe kansa. Me yasa? Imani yayi da aƙidar da yake a kai. An gaya mai cewa idan ya kashe kansa jihadi yayi, saboda ya kashe wasu al'umma da suka yadda da rayuwa a ƙarƙashin gwamnatin ɗagutu. Don haka idan ya kashe kansa don ya kashe waɗannan al'ummar, aljanna yayi. Sai imani da wannan aƙida mummuna ya ingiza shi sai kashe kansa. Kashe kai, ya kashe kai yake?
Jin wancan zahin wuta saboda mi imani da abin da yake akan ya zo shi. Ba ka riƙa jin daɗi in an ce ma ga azumi, ranka bai ɓacewa saboda an ce ga watan azumi. Ballantana a ce ma ai an ga watan Shawwal, ka ce kai haba wai ma'ana ka masu. Sabon manzan Allah ba haka suke ba, su farin ciki suke yi da murna in ga Ramadana yana zuwa, in Ramadana zai wuce.